Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Magana ake ta siyasa ta kuma ci gaban siyasa, wanda mu a jihar Yobe gaskiya muna da ƙarancin ci gaba na siyasa kuma da ƙarancin wayewa akan siyasa. Ba don komai ba, a koda yaushe za a ga fati ɗaya ne yake ta gudanar da mulkinsa, ko da in aka zo zaɓe na ƙananan hukumomi da sauran sanata, rep da kuma 'yan majalisun cikin gida. To haƙiƙanin gaskiya jihar Yobe sosai muna da ƙarancin wayewa wajen zaɓar cancanta da kuma abin da ya kamata, saboda a koda yaushe akan yi mana ƙarfi da ƙarfi wajen zaɓar ba wanda ake so ba, akan sa mutum su zaɓi mutanen da ba su dace ba. Wanda a koda yaushe jihar Yobe idan ka kasance kai ɗaya ne kuma kai kaɗai za a yi ta zaɓa har ka ɗibi shekaru da dama kana ta yin abu ɗaya wanda babu sauyi kuma babu ci gaba a cikin wannan al'amari. Tabbas mu 'yan jihar Yobe ne kuma muna da haƙƙi a cikin jihar Yobe, wanda kuma ya zama wajibi mu fito mu yi adawar siyasa, mu faɗi dukkan abubuwan da suke kasantuwa. Kuma kamar yadda muka kasance masu shiga sauran jihohinmu na arewaci, mukan ganin irin ci gaban da suke samu sakamakon canjin fati da kuma canja gwamnoni a kodayaushe. Barantana mu nan jihar Yobe, in ka duba kawai Zone A su kaɗai suke ta gudanar da waɗannan mulki, Zone B tare da Zone C mu ko mun kasance 'yan kallo. Musamman Zone B, Zone C kai su ne koma baya a ciki. Duk wanda aka kawo su dai kawai 'yan B ne, ba sa yin bore ko su nuna cewar su fa ya kamata a ce a fidda gwamna a ɓangaren su ko kuma a Zone B. To haƙiƙanin gaskiya siyasar jihar Yobe tana cikin tsaka mai wuya, wanda tabbas yana da kyau a ce matasa sun riga sun waye sosai, sun koyi adawa a kan siyasa domin su ma su riƙa amfana da roman dimokuraɗiyya, wanda a yanzu haka ana cikin cece-kuce.